Wane ne to wanda ka sa yake kula da rana? Allah ya ce wani mala'ika ne sunan shi kaza. Allah subhanahu wata'ala, sai mala'ika Jibril ya ce, Allah to ina roƙon, annabi Idris ya ce, Allah to ina roƙonka dan Allah dan annabi, ina roƙonka ba wannan naka mala'ikan nan da ke fafatawa da zafin ranar, Allah ka ɗauke mashi zafin ranar, ka rage mashi, na san yana shan wahala. Sai aka wayi gari mala'ikan rana yana ɗauke da ƙahonin rana a nan tana ƙona shi. Ran nan da ya tashi sai ya ji rana sawai kuma ba komai a kan shi. Ya duba kuma sai ya ga wasu mala'iku 70,000 masu ƙarfi, an rarraba musu nauyin ranar da zafinta. Shi ko nan take sai ya je durkusa gaban Allah, ya ce, Allah, na wayi gari, na wayi gari yau cikin wata irin ni'ima ban san dalilin ta ba. Ranan nan da ka wakilta ni a kanta, ni ina ɗaukar ta, ita kuma tana ƙona ni. Allah, yau na wayi gari ban ji zafin rana, ban ji ƙunar ta ba, ban kuma ji nauyin ta ba. Ta ina na samu wannan fadala? Sai Allah ya ce mashi ta addu'ar wani bawa daga cikin bayina, sunan shi Idris. Mala'ikan rana ya ce, wannan bawa na gode ma Allah, na gode mashi. To Allah, ina roƙo ka bani hanyar da zan in saka mashi da alkhairi, ko kuma ka bani ba in saka mai da alkhairi, ka lamunce min hanya wadda zan in je in mishi godiya, ka yi min izini in je duniya in ziyarce shi in gode mishi. Allah ya na ma izini. Mala'ika shiryo ya duro wajen annabi Idris, ya tarar da shi, amincin Allah tabbata gare ka ya annabin Allah, wane ne kai? Na ni suna na wane, mala'ikan rana, na zo ne in kaddamar da godiyata saboda irin alkhairin ka da ya sadu da ni. Allah ya ɗauke mun azabar rana da wahalar ta saboda kai. Na gode maka, na gode maka, na zo ne in maka godiya, to kuma zan koma. Sai annabi Idris ya ce, to ni ma zan roƙi wani abu wajenka, dan Allah zai yi ka kai ni wannan sararin samaniya inda kuke gudanar da al'amuranku a matsayinku na mala'iku, ni ma ɗan gaggani mana, ina nan cikin duniya ban taɓa zuwa ko ina. Kaga yana son a kai shi sararin samaniya. Haka annabi Ibrahim, wa kazalika nuri Ibrahima malakutus samawati wal ardi. Amma shi annabi Muhammad, wane ne wani malakutus samawati wal ardi? Ai shi rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahman. Zo ka gan shi, fas'al bihi khabira, ka tattauna da shi yadda kake so. In kowa ya ga kayan Allah, to shi Allah ya gano. Ya ga bambanci. Kila ga lokaci ya yi nisa, ko lokacin sauran a gurguje. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan mala'ika, to kamar shi abin da ya ce mana kai. Allah biya san wannan gaba ɗaya plan ne annabi Idris ya shirya. Kaga annabi zai mahalara wa mala'ika, ya ɗauko shi ya kai shi inda ake halar wata bot na Allah, inda ake rarraba ruwa, da mala'ikan da ake ce mara'adu mai tsawon nan wanda ke koro giragizai kamar shanu. Aka kai shi ofishin mala'ikun iska, aka kai shi ofishin mala'iku masu kula da duwar wasu. Wannan mala'ikun da suka duro ranar da aka taɓa shugaban mu annabi Muhammadu, kaga shi so yake a kai shi gano su. Su kuma ranar da aka taɓa manzon Allah a Ta'ifa, wallahi ba su ma saurari izini ba, rududududun suka ta durowa cikin duniya suna wallahi ba wanda ya sai taɓa babanmu. Dan shi manzon Allah abin ne wal akhlaqi far'an wa ma'tida. Ya Rasulullahi, ka ba mu izini an tabi alaihim al-akhshayn akhshabain, in gurje waɗannan kafiran, in ɗibe su in zuba a wannan dutsen ɗan babba ko ɗaya, in gurje su a nuna ganin jajjagen naman suna fitowa. Manzon Allah ce, kawai ka cire bakinka daga maganar nan, tsakanina da su ne. Inni arju an yakhruja min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushrik bihi shay'a. Ina sa rai a cikin waɗannan masu jifar ta, ina ganin ga waliyan Allah nan a cikin su, ga sahabbai nan a cikin su waɗanda za su tsaya su bauta ma Allah, ba su haɗa shi da komai ba. In ka kashe su, to ina magana, ka kashe kaza zai kai shi kwan ƙyale su. Mala'ikan iska ya zo, to ga wannan su kuma neman yadda za a kai su wajen mala'iku. Mala'iku da bibi suke wajen ganin oganmu mai gidanmu, su zo su ga kyakkyawa wanda Allah bai taɓa mai kyau irin shi ba, su ga dirin Allah, su ga tsarin Allah, su ga haɗaɗɗe jama'ata wajudan haibatan wa jalala.